Kana da damar da za ka iya kunna duk wani music ko wata waƙa da kake so cikin sauƙi ba tare da taimaka wahala ba. Da haka, kamar da kuka gani, wannan application ne wanda zai sauƙaƙa maka ko da ko baka cikin, ko da ko baka nemi wani application na waƙa ba, wannan kaɗai ya ishe ka. Kun gan shi kamar yadda kuke gani, ma'ana Bubble Music kenan. Kamar yadda kuke gani, za ka iya kunna waƙa duk lokacin da ka so. Misali, za ka iya taɓa kansa kamar haka. So ka gani, duk waƙar da kake so a nan gurin kawai za ka iya kunna wacce take za ta yi maka sauƙin kamawa ba tare da ka sha nema wani abun nan ba, kamar yadda kuke gani. To kun gani, kamar yadda kuke gani, shi wannan application kawai taɓa shi za ka yi, zai kuma bayyana maka abu nan, kuma za ka iya goge shi haka kamar yadda kuke gani. Shikenan, ka goge shi wannan application, kuma ka taɓa kan shi kawai zai kuma buɗo maka shi ne. Kun gan shi kamar yadda kuke gani. So yan uwa, za mu tafi cikin Play Store domin mu nuna muku wannan application ɗin, domin kuma yana da kyau a ce kun ɗauko shi. Amma kafin fara bidiyon, muna roƙon ku da ku yi mana subscribe, ku tura mana bidiyon ya zuwa 'yan uwa da abokan arziki, sannan kuma ku yi mana liking a bidiyon. Yanzu bari mu fara bidiyon. Kawai sai ka taɓa searching kamar haka. Kamar yadda kuke gani haka, gashi can ya fita a sama, Boom Play, haka za ku taɓa. To da kun taɓa shi za su kawo muku guda biyu, Boom Play da kuma Boom Play. To Boom Play ɗin kawai shi za ku yo download kamar yadda kuke gani. Kawai za ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi zai nuna muku install, sai ku install, sai ku zo ku yi open. Kawai zai kawo muku wannan fuskar, sai ku ba shi dama show track info kenan, sai notification starting. Iya waɗannan abubuwan da kuke gani, waɗannan guda biyu su za ku kunna. Kawai sai ku koma baya, kun fita daga cikin shi wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. So kun gan shi, kawai sai ku zo sai ku taɓa kai shi kawai haka. So za ku ga ya fito muku haka. So yan uwa dai bidiyon kenan, sai mu tara a bidiyo na gaba. Da Allah kada ku manta ku tura mana shi zuwa yan uwa da abokan arziki.